Alamin wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga cikin hikima na shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki, ya sanya duk wanda ya yi wani laifi mai girma, shari'a ta tanadar da hukuncin da za a yi masa. Wanda ya yi kisa a kashe shi, wanda ya cire ma wani hannu a cire masa, wanda ya cire ma wani ƙafa a cire masa, wanda ya cire ma wani kunne ko ido ko wani abu dai wanda ana iya cire shi, in ya cire ma wani sai a cire, wanda ya ji ma wani rauni kuma a yi masa ƙisasi, shi ma gwargwadon raunin da ya masa. Wanda kuwa ya ji ma wani ciwo a wajen da shi in an tashi ji masa ciwo zai iya zamtowa ya rasa rayuwarsa makasa, to sai ya biya diyya. Wannan shine abin da malaman fiƙihu suka yi tafsiri a kai. To amma al'ummarmu sau da yawa idan ire-iren waɗannan abubuwan suka faru, sukan ɗauka cewa suna da daman ɗaukan doka a hannu, musamman a irin wannan ƙasa tamu Najeriya da ake aiki da doka ta dimokuraɗiyya wadda ba doka ta addinin Musulunci ba ne. Duk wanda ya yi abin da ya cancanci a kashe shi a ƙa'ida ta shari'a, to a dokan ƙasa ba za a kashe shi ba. Ko da an yanke masa hukuncin kisan ma a wasu kotuna na shari'a ko kotuna na ƙasa, za ka samu ba za a iya zartarwa ba. So wannan yasa wasu suke ganin cewa maimakon a bari haka, su in sun samu wani da laifi kaza kawai bari su ƙaddamar masa su kashe shi. Wannan kuma ba ƙaramin mafsada da ɓarna yake jawowa ba. A ƙa'ida ta shari'a shine duk wani abu da za a yi a shari'ance, sawa'un na kawo gyara ko na kawo maslaha, to ana auna shi ne. Wani abin da za a yi zai kawo maslaha sama da mafsadan shi ko ba zai kawo ba. Shari'a ta san hikimar da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ittifaƙan na malamai shine idan wani ya yi laifin da ya cancanci a masa haddi ko hukunci, to hukuma ne take da dama. Shugaba shi zai yi wannan hukuncin ko wanda shugaba ya ayyana shi kamar alƙali misali. Akwai hikimomi da shari'a ta duba a kai saboda kar a bar abin kara zube ya zamto al'umma sun zamto irin mutane na zamanin jahiliya, wadda duk wanda ya ga dama kawai zai ƙaddamar ma wanda ya so ya ce ya yi laifi kaza ne. Mun gani misalai da dama a ƙasan nan, haka kawai sai a zo a ce wane ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma su taru su kashe shi, wanda ba haƙƙinsu ba ne. Ya faru a Sokoto, wani bawan Allah mahauci, ga yadda ya faru a nan ƙasar, a nan a Kaduna, Maraban Jos. Haka kawai baiwar Allah tana neman wajen da ake karatu ake darasi, wasu suka mata ihu suka ce a ɓarauniya ce ta saci yara. So wannan wanda ya bayyana ne, akwai da dama wadda wani an riga da an kashe shi babu hali a yi bincike, sai dai a zo a ce ai yayi kaza ne. Wala Allah inda an tsaya an yi bincike an duba za a samu wannan abin bai aikata ba. Malamai, ku ji tsoron Allah. Da yawa daga cikin malamai suna aɗifa yana ɗiban su su ba da hukunci har su dinga istidlali da wasu abubuwan da suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, har su nuna cewa duk wanda ya zagi manzon Allah kai tsaye kashe shi za a yi. Kuma wannan kuskure ne. Ko da mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata a laifi mafi girma wadda haddinsa kisa ne, amma shugabanni hukuma ita take da hakkin yi, ba ɗan adam ba, ba ɗaiɗaikun al'umma ba. Domin in ɗaiɗaikun al'umma ne, abubuwa da dama zai biyo baya. In aka bar ɗaiɗaikun al'umma suka ɗauki doka a hannu, su dangin wancan suka ce su ma ba su iya ji ba, za su rama. To kaga an fara samun rikici, ba a san ranar ƙarewar rikici ba kuma. Haka za a yi ta yi kuma har sai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ikonsa. Jama'a, don Allah mu ji tsoron Allah. Idan wani ya yi laifi, mu dinga kai zuciyarmu nesa, mu dinga tuna akwai mutuwa. Duk abin da aka maka kake ganin an zalunce ka, kana ganin wane ya cutar da kai, maimakon kai ka wuce gona da iri, ka yi abin da kai zaka jefa kanka kan wata matsalar sama da tashi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi haƙuri akan hakkin naka, ka tsaya in hukuma bata nema maka hakkinka ba, ka nemi hakkinka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwar nan bata da tsayi, da mu da waɗanda suke zaluntar mu, da su 'yan ta'adda da suke ta'addanci, da wanda duk suke aikata kowane laifi, za mu haɗu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka yi haƙuri, lokaci ƙanƙani ne za ka je ka gamu da sakamakon abin da duk aka maka. Abin da ka aikata za ka same shi, abin da aka aikata maka shi ma za ka samu. Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙwata maka hakkinka.
Amma mu tsaya kawai da mun kama, an kama mutum an ce wannan ɓarawo ne, wani zarginsa da satin takalma ake yi, a ɗauki manya-manyan itace da katakai a dinga dukansa, sai an jijji masa ciwo, an kakkarya shi, a wasu gurin a yi masa asarar rayuwansa. In an yi cewa ne ya yi laifi kaza, ba bincike babu komai, haka kawai sai a dinga dukan shi ko a jefa a kunna masa wuta. Babu shakka wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. In muka jahilci shugabanninmu, muka jahilci hukumominmu, muka ce za mu dinga ɗaukan doka a hannu, to fa al'ummarmu za ta koma kamar al'umma ta mutanen jahiliyya. Zai zamto kawai ƙarfi, hukunci ko mulki yana ga mai ƙarfi. Duk wanda ya fi kowa ƙarfi to kawai shine shugaba. Ran da shi kuma ƙarfinsa ya ƙare, wani ƙarfinsa ya taso, to nan ma ya zamto shine shugaba, da haka zai taka duk wanda ya ga dama. Saboda haka ina jan hankali ga 'yan uwa matasa da sauran al'ummar musulmai da mu ji tsoron Allah, mu dinga kai zuciya nesa. Malamai, ku ji tsoron Allah. Masu ba da fatawa, masu da'awa, don Allah malamai ku ji tsoron Allah, ku dinga ba da fatawan da yake shine maslaha ta al'umma. A irin al'ummarmu na Najeriya, in aka ba da ire-iren waɗannan fatawar, ana cewa ya halatta, har a dinga karanto musu abubuwan da ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wadda wasu suka je suka kashe wasu da suka zagi manzon Allah, manzon Allah ya zo ya tabbatar. Mu yanzu ba zamanin manzon Allah ba ne, ballantana wani ya je yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tabbatar. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wahayi ya yanki bayan ɗaukar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamai, don Allah, don girman Allah, a ɗora al'umma akan bin Allah, akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan malami zai ba da fatawa, ya duba fatawan malamai ya ci karo da wata fatawa, yana ganin wannan fatawar shine daidai, ya kuma saba wa abin da da yawan al'ummar musulmai suka sani, to ya ƙara muraja'ar fatawan tashi, ya bibiya, ya koma ya bibi littafai, ya samu ƴan uwansa malamai, ya samu malamai wanda suke sama da shi da tsaro tsarekunsa, ya tattauna da su akan wannan matsalan, su masa bayani, ya yi istibsari a wajensu. In ya samu wani hujjan da ya fi nashi, to ya ji tsoron Allah, ya taraju'i, ya bar wannan. In kuma bai yi haka ba, baya da daman da zai yi haka, muna masa nasiha da ya ji tsoron Allah, ya daina ɗora al'umma akan tafarki na ɓata, tafarkin da zai kai ga al'umma zuwa ga hayaniya, zuwa ga fauda, zuwa ga zubar da jini, zuwa ga ta'addanci, zuwa ga wato auka ma wadda bai ji ba bai gani ba. Wannan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba. Daga ƙarshe ina nasiha wa ni kaina da sauran 'yan uwana ɗaliban ilimi ƙananu da cewa don Allah, don girman Allah, mu lizimci bin malamai, mu ci gaba da zuwa makaranta. Kada mu ruɗu da wasu daga cikin followers ko wasu daga cikin waɗanda suke ce mana malam malam, mu daina zuwa makaranta, muna ruɗan kanmu, muna ganin kamar mun zama wani abu. Wallahi har yanzu muna nan ba mu kai komai ba, ba mu taka komai a ilimi ba. Don Allah ɗaliban ilimi a koma makaranta, a zauna a gaban malamai. In muka fahimci mun yi kuskure a wani guri, mu yi taraju'i akan wannan kuskure ɗin, mu dawo mu gyara, mu ci gaba da bibiyar malamai da bincike. Duk yadda muka ji wani littafi mai fa'idantarwa, mu neme shi, zai taimake mu. Kuma a dinga yin karatu, kar mu dinga yi wa littafi karatun sama-sama. Duk littafi in an rubuta shi da sharhi da hashiya, to ɗalibi ka yi ƙoƙari ka karanta sharhin, ka karanta hashiyan, zai fa'idantar da kai. Domin inda baya da fa'ida, wanda suka rubuta ba za su rubuta ba. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya kawo mana zaman lafiya. Tashin hankali da muke ciki, Ubangiji ta Allah ya sauƙaƙa mana. Ya Allah, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana aminci a ƙasar nan tamu, ya yalwata mana, ya azurta mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon jurewa jarabawoyin da shi ɗin yake mana. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Mamatan mu Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Yankunan da suke fama da rashin tsananin rashin tsaro, Ubangiji ta'ala ya kawo musu agaji. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana rayuwarmu, ya ƙara mana rayuwarmu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.